Alaƙa, alaƙa, alaƙa.
Ya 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 ya. Alaƙa, alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gini mai karko a duniya. Kyakkyawan zato, matsi da zuciya, sannan mu kauda hayaniya. Mu yi amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Kulla alaƙar gaskiya. Ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya. Komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya. Sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya. Duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu kulla alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa, mu gina alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, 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 alaƙa. Alaƙa, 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 alaƙa.
Yallaɓai, gaskiya ba a kyauta mana ba. Wallahi babu ruwan Abdullahi a cikin wannan maganar. Wannan shi ake kira gamari ga tsinka jaka.
To ai Hajiya, ki dan yi understanding wani abu da mu ne ɗin aikin mu da ke gani ko a shi laifi ne, bincike yana iya fadawa kan kowa. Ba za a ce ga wanda ya aikata kuma ga wanda bai aikata ba, sai mun bincika mun gani tukuna.
To amma shi tun da aka yi musu tsakani cewar idan har ta aure shi an yi mata auren dole, tun daga ranar ya fita daga harkarta.
Come in. Hold on, Hajiya. Easy. Ya ake ciki yanzu?
Duk wani maganganun da na ɗauka wayanda ake tuhuma a kai yana ciki. Bayanin kowanne yana ciki.
To yanzu a cikin waɗannan da ka ɗauki muryoyin nasu da sauransu, a ciki waye main suspect ɗin, waye prime suspect ɗin a ciki?
So gaskiya ranka daɗe, har yanzu ba mu da garantin wanda ya aikata wannan laifi. Amma mutum uku ne waɗanda muke tunanin su ne main suspect ɗinmu. Akwai Malam Bala, akwai Hisham, akwai Ciska. Su ne waɗanda muke da ƙarfin zargi a kansu.
To su yanzu ake ciki a kansu su wannan da ka faɗa?
Gaba ɗayansu na sallame su, amma na gaya musu a kowane lokaci da yiwuwar mu kira su su dawo.
That's good. Yanzu abin da ya kamata ka yi shine ka je ka ci gaba da binciken ku, tabbatar da cewa an samu abin da ake nema. Alright? Amma dai always keep me updated.
Yes, sir.
You can go. Carry go. To, Hajiya, kin ji ma duk mutanen ma an sallame su. So ba wani matsala a ciki yanzu insha Allah.
Alhamdulillah. Na gode.
Ba komai, ba komai.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Na gode.
To, a ba a hankali ne. Abin sai a hankali.
Na yi mamakin yadda 'yan uwana suka zuba ido wai ana zargina akan batan Halisa.
Ban taɓa tunanin wani abu wai da ɗan uwa ba zai iya yi ba.
Ni abin da ya fi bani mamaki shine ka duba irin ƙarfin babanmu a ƙasar nan da connection ɗinsa, amma wai duk sanda abu ya faru makamancin haka wai sai ya riƙa cewa wai a bar mutum gaskiya shi tafi da shi. Wata gaskiya ce da ke ƙasar nan? Shi kanshi wannan abin da ya faru akan daidai ake.
Kaga kai ake yi wa haka fa. Da a ce Namir ne, da tuni an shiga maganar.
Gaba ɗaya akan wannan yarinyar fa ake wannan magana, ba akan komai.
Ni kaina abin na bani mamaki. An mai da wannan yarinyar sai ka ce wata 'yar gwal.
Oh boy. Allah dai ya kiyaye kawai.
Amma na yi mamakin yadda ka nuna ko in kula da lamarina, sam abin bai dame ka ba.
Saboda na san za ki dawo gida idan har kina da gaskiya.
Amma nan ka dinga nuna tabbacin cewa zan aikata ko ba zan aikata ba.
Shi ma na yi haka ne saboda ki koyi darasi, ki daina zaƙewa kan al'amari irin wannan. Sannan kuma ko ba komai na san yanzu an gane kuskuren da aka yi.
Siyama, kin ga dai irin ƙalubalen da nake ta fuskanta a kanki ko?
Shi yasa Momi nake so ki manta da maganan wannan Namir ɗin. Tun daga nan Zaidu nan.
Za ki rufe min baki ko kuwa ko in mauje ki? Zaidu.
To, kun ga dai yadda ta kaya. Ba wanda muka samu da wata shaida ko kuma alama da za ta nuna cewa shi ya aikata laifin nan.
To yanzu DPO, menene abin yi kenan?
Sa, ni na ganin mu mai da hankalinmu kan neman Hamisu Wada. For now, he is our prime suspect.
Gaskiya ne, ni ma abin da nake tunani kenan.
To yanzu idan an ce za a yi haka, ta ina za a fara?
Ina ganin ranka ya daɗe mu nemi Maryam. Idan muka nemi Maryam mu zauna da ita. Wala Allah idan ta zauna ta ƙure tunaninta, haka za mu samu wata hanya da za ta kai mu gare shi.
Na goyi da bayan hakan.
Ok to, jaraba kiranta mu gani.
Wayar ta kashe.
To amma ɗazu muka rabu da ita a supermarket fa, ita da ƙanwarta.
Na kasa gane kan wannan abun wallahi.
So da na je ofis aka faɗa mun shine na ce bari in zo gidan. Saboda an ce mun sama da sati 2 ba kya zuwa ofis.
Wato Yusuf, kaga wannan baiwar Allah, babu irin yanda ban yi da ita akan ta riƙa zuwa ofis ba, amma dai ta ƙi.
Alhaji, ina zuwa ofis ɗin nan, ita za ta fara faɗo min a rai. Ka san a koda yaushe muna tare da ita a nan fa.
Eh ƙwarai haka ne. Kin san an ce lafiya ce take ɓoyuwa. I'm very sure for that.
Haka mutane ke cewa, amma ka san zamanin da muke ciki yanzu abun tsoro ne.
To, insha Allah Hajiya, alkhairi za mu ji.
In Allah ya yarda.
Amin.
Addu'an mu kenan.
Ina ta ce miki za ta je bayan kun bar supermarket?
Ce min tai za ta je wajen Yaya Lamir.
Amma har na bar gida ban ganta ba, kuma tun da na bar gida gaba ɗaya ma ta rabu.
Tambaya ta shine, tsakanin ke ko kai ba wanda ta kira a waya bayan kun rabu?
Ni bata kira ni ba, kuma ni ma ban kira ta ba.
Abin da nake so na sani. Dama idan za a je siyayya supermarket kun saba zuwa tare ne ko kuma yau ne kawai kuka tafi tare da ita?
Eh, idan har kayan girkin mu suka ƙare da kuma sauran kayan amfanin gida, mukan je tare mu yi sayayya kamar na sati 2 haka.
To shikenan. Idan ta dawo ko kuma ta kirawo ki a waya, ki ce mata mun zo neman ta ba mu same ta ba.
Ok, Tom. Amma lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau, kar ki damu. Ga waya na, ki samun namban ki. Sai in kira ki ga namban nawa.
Momi, yau me za mu dafa ne?
Ai duk abin da kika zaɓa yau shi za a dafa.
Yau ɗin ma ni ce zan zaɓa?
Ƙwarai kuwa, saboda babu kalan nau'in abincin da baki iya dafawa ba. Kuma duk gidan da kika je ba za mu ji kunya ba, za ki iya komai. Shi yasa ma na zaɓi ki zauna kusa da dangi.
Shi yasa na ji daɗi sosai da shawarar Anti Khadija.
Anti Khadija kuma, wace shawara ta baki?
Ba ki ga lokaci guda na canja ba?
Da ƙanshin haka.
Ai ina zaune kawai wani rana sai ta ce min in zo in same ta. Sai na kama hanya na je na same ta.
Siyama, ina tausaya miki akan maganan yayi Namir. Shine dalilin da ya sa ma na ce ki zo.
Ina sauraron ki, Anti Khadija.
Ummi ta gaya min yadda kuka yi, amma ban ji daɗi ba. Da Allah ki yi haƙuri kuma ki mata uzuri, saboda kin ga yarinya ce ƙarama, sannan kuma ku ƴan uwan juna ne. Bai dace a ce kuna haka ba.
Sai daga baya na fahimci haka. To amma kuma Anti Khadija, kin san Ummi.
Kar ki damu. Na riga na yi mata nasiha sosai akan abubuwan da ta yi miki.
To shikenan, na gode sosai.
Sannan kuma ina so ne zan baki wata shawara akan yayi Namir. Duk da na san abu ne mai matuƙar wahala a gare ki, amma kuma shine mafi alkhairi a gare ki.
To, shawara akan me kenan?
Ina so ki yi haƙuri da maganan yayi Namir a zuciyanki, domin yayi Namir Halisa ce kaɗai a cikin rayuwanki.
Ni ma na fara tunanin hakan. Domin yanzu halin da ake ciki ma babana ya turo ɗan gidan yarsa, wato Zaidu, akan maganan aurena. Kuma gaskiya ni dai da na duba ya mun.
To alhamdulillahi rabbil alamin. Gaskiya na yi farin ciki sosai. Kuma dama ai mace ya kamata ta shiga gidan ɗa namijin da yake kallon ta da muhimmanci, ba ta shiga gidan namijin da ko daraja ba zai kalle ta da shi ba.
Wallahi sosai na gode sosai, Anti Khadija.
Masha Allah. Allah ya sa a yi da mu.
Amin ya Allah. Ai momi, tun daga ranar da cire ya Namir daga cikin zuciyata, na ɗauko soyayyar Zaidu na sa a raina. Shi sa kin ga yanzu na kasance cikin farin ciki.
Kawo uba. No wonder biri yayi kama da mutum. Ashe Khadija ce ina saƙa tana warware ƙullin da nake saƙawa? Za ku ci ƙwal ubanku.
Momi, abubuwan da suka faru sun isa su nuna cewar babu rabon aure tsakanina da yana.
Ki mun shiru. Sha sha sha. Ga tsananin rabo kuwa ya bayyana. Ana cikin tsakiyar biki ta kama ta gudu.
Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni. Wallahi zuwa ne sai bata taimake ni.
Ke kike nema na?
Ke ce? Ke ce Nusaiba?
Ni ce Nusaiba Reza. Duk wanda ya matso ni sai na yanke shi.
Dan Allah ki yi haƙuri.
Angulu ai bata jewar banza. Tunda na ji labarin kina nema na, na san akwai wata a ƙasa. Me ke tafe da ke?
Wallahi Hamisu Wada nake nema, kuma an tabbatar min da babu inda zan gan shi sai gurinki. Dan Allah ki taimaka na gan shi.
Budurwa tsaleliya kamar ki tai tattaki tana nema na? Sannan daga ƙarshe saboda renin hankali wai kina gaya min saurayi na ma kike son gani? Wannan ai maganar banza ce.
Wallahi ba abin da ya kawo ni ba kenan. Dan Allah ki taimake ni.
Idan ta gaya muku gaskiyan abin da ke tafe da ita, kwa sanar da ni. Ni na wuce, sai da safe.
Dan girman Allah kar ki tafi.
Ku ba ta ruwa da abinci. Sannan kar ku taɓa ta, kun san ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Kar ku taɓa mata mutuncinta. Sai da safe.
Dan girman Allah kar ki tafi. Dan Allah kar ki tafi.
To, wannan halin da muke ciki Da tashin hankali. Na lura kwata-kwata an yi watsi da ofis, ba a zuwa aiki. Kuma sakamakon yin haka zai mai da kasuwancinmu baya. Shi yasa na ce to bara in zauna da ku, in lallashe ku, ku koma ofis.
To ni ma abin da na ce kenan. Yanzu satinmu na biyu kenan ba mu koma ofis ba, amma yanzu kana komawa ofis sai ya zama abin magana.
Amma ina ga ba idan mun koma ofis, kamar ya alaƙar mu da maman Halisa ta kasance kenan. Ina kamar za ta ɗauki wani abun da rashin fahimta. Za ta ga kamar ba mu damu ba kenan.
Wannan magana taka gaskiya ne. Amma sai da muka zauna da ita muka tattauna, ita kanta ta ba da goyon baya a koma bakin aiki. Shi yasa na ce to bari in zauna da ku mu tattauna maganar.
To alhamdulillah tun da kun kai ga wannan matsayar. Amma Alhaji, me zai hana ni da Hisham mu koma bakin aiki? Idan ya so shi Namir sai ya ɗan dakata tukunna.
Namir, ya kaga wannan shawarar?
Eh, zan iya karɓar shawara Alhaji. Amma kuma a ce ko da na koma bakin aiki yanzu, gaskiya hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Can hankali na san tabbas ya rabu gida biyu.
Amma fa idan abin da ya kamata ka zo ofis ya taso, to kaga ya kamata ka zo.
Ba damuwa.
Alhamdulillah, na ji daɗi da wannan fahimtar juna da aka yi. Allah ya muku albarka.
Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya, sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya, kyakkyawan zato.
Okay, ina sauraron ku, ya ake ciki?
Wato ranka daɗe, wani tunani ya zo mun akan wani abu. Shi ne ga ya kamata mu sanar da kai kafin mu yi wani abu a kansa.
Okay, go ahead. I'm listening. Menene?
Sa tun jiya muke neman Maryam Bala, amma hakan yana nema ya kasa cimma ruwa. Domin ba mu ganta ba, hatta wayoyinta a kashe suke, mun kasa samunta a waya.
To amma abin tambaya nan shine, har gida kun duba, kun duba a gida ku same ta ba?
Sa mun je gidan nata. Haka zalika mun neme ta a gurin aikinta. But unfortunately sai muka samu labarin ashe ta nemi leave na kusan sati ɗaya ko fiye da haka a gurin aikin nata, shi yasa ba ta zuwa gurin aikin nata.
Shi yasa muke tunanin dole tana da masaniya akan batan Halisa. Saboda already wayar Halisa tana hannunta. Kuma ta yaya za a ce babbar ƙawarta, aminiyarta, ba ta san wani abu akan tsohon saurayinta da take tare da shi ba?
Haka ne. You know what? Me kake so ka ce ne? Explain to me, ban gane ba.
A halin yanzu she is our prime suspect.
Haka ne sa.
Wow. Well, beautiful. If you guys are fully convinced cewa akwai wani certain evidence da za mu iya samu daga wajen, then you guys go ahead and do your job. Ku je ku yi aikin ku.
Insha Allah sa, shi yasa da muka ce bari mu zo mu yi brief.
Wish you all the best. I'm waiting.
Thank you, sir.
Na gode.
Dan Allah ka taimake ni in sallah. Me?
Akwai ɗaki a nan wajen, da ban ɗaki a ciki da daddumar sallah. In sallah zaki ba zan hana ki ba.
So na gode.
Ba a iya sutura da abinci jin daɗin duniyar mu ya ƙare. Za ka iya more rayuwarka da kayan alfarma na kamfanin Vento Furniture kamar su Ladi Corner Sets, Escape Sofa Sets, Acadia Sofa, Piano Sofa Sets, Sofa Corner Sets, Vento Sofa Sets. Sannan kuma za ku iya saka ƙayatattun gadaje na alfarma a ɗakunan kamar su Gold Cream Bedroom Sets, ko kuma ku wadata falon ku da kujeru na alfarma irin su Sare Royal Set da Acadia Dining Sets. Ofishoshinku kuwa za ku iya saka manya-manyan kujeru na kece raini domin walwala da jin daɗin ku da abokan hulɗa. Kamfanin Vento Furniture ya tanadar muku gadajen bacci na yara masu inganci, kayan ɗaki irin na angwaye da amare, har ma da sarakuna. Muna da shagunan mu a gurare kamar haka: 79 Allen Avenue, Ikeja, Lagos; 7A Azikiwe Road, Port Harcourt; 25 Glover Road, Ikoyi, Lagos; Shop U1 Jabi Lake Mall, Abuja, da kuma 4330 Walker Road, Windsor, Ontario, ga mazauna ƙasar Canada. Vento Furniture, mun zagaye ko'ina.
Kai, kun ga sarki. A'a, sarki, ashe kana zuwa Rufaida sayayya? Kwarai kuwa, ai anan nake sayan duk wani launi na yogurt, fura, biredi, ruwa, shawarma, pizza da kome ma don jin daɗin rayuwata da iyalina. Kwarai kuwa.
Ga jama'ar gari, ya kamata ku san cewa a ko'ina kuke a faɗin jihar Kano da kewaye.
Za ku iya samun shagunan Rufaida a kusa da ku.
A unguwanni kamar su Sharaɗa, Kabuga da kuma Zoo Road.
Kamar su Kurna, Caranci da sauran ƙananan unguwanni.
Da kuma garuruwa kamar irin su Abuja, Bauchi, Maiduguri da kuma Lagos.
Za ku samu shagon Rufaida da kayansu gabaki ɗaya.
Rufaida Yogurts and Drinks.
Darakta, na manta abin nan.
Shi ke mu fara daga farko. Action! Waya ne?
Na sake mantawa.
Kinga dalla ba shi yayi.
Darakto, zan yi.
Bismillah, mu ci gaba. Action!
Ya ne? Yanzu ka gane abin da nake gaya ma ko?
Lazim ya sa ka tuna lines ɗinka.
Wannan ganyen shayin da na sha ne.
Z&Y Black Tea kenan.
Lallai an mana nisa. Wannan nawa ce ƙasa ne?
A Najeriya ake yi. A Najeriya ma kuma a nan Kano.
A to wannan aiko da shi zan tafi.
Ka tafi da me? Wannan ganyen shayin na Z&Y Black Tea, duk babban ɗan kasuwan da ka je gurinsa da yake sai da ganyen shayi yana da shi a shagonsa. Saboda haka je ka siyi naka.
Kwarai kuwa, ganyen shayin Z&Y Black Tea shi ke sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Z&Y Black Tea shine zaɓinmu. Ana samun Z&Y Black Tea launi-launi. Akwai Z&Y by 100, akwai kuma Z&Y by 25. Z&Y Black Tea yana da diloli kamar haka: Hamir Investment Nigeria Limited, Ale Sani Sabo Dan Koli da kuma Mazaf Mini Depot.
Menene yake faruwa?
Wayata ya ƙwace min.
Ki daina kuka, kin ji? Me zan yi don in kwantar mata da hankali?
Checkers Custard zaki bata idan kina so ta daina kuka.
Kin gani? Checkers Custard.
Checkers Custard. Checkers Custard. Checkers Custard. Abincin yara da manya.
Ya kamata a ce iyaye su cika kicin ɗinsu da Checkers Custard saboda yaransu.
Ai ba ma yara kaɗai ba, har da manya. Domin kayan gina jiki da ke cikin Checkers Custard shi ke ƙara lafiya. Ana samun shi a launi-launi, akwai chocolate, akwai banana, akwai milk, akwai vanilla. Wannan shine sirrin Checkers Custard. Wataran na fito daga Yamai zani Maraɗi. Sai motata ta bani matsala. Nan take ta tsaya akan hanya. Bani da wani zaɓi illa in fito neman agaji. Ina fitowa, na dubi gabas, na dubi yamma, ban ga abin hawa ba. Kwatsam sai ga wani bawan Allah ya bullo. Na tambaye shi mafita. Jim kaɗan sai gani a cikin mota na ci gaba da tafiyata. Haka na daure na liƙa kallon ƙauyuka da dajin da muke wucewa har bacci ya ɗauke ni. Ban ankara ba sai na ji an ce mun iso Maraɗi. Na fito ina farin ciki da annashuwa. Ko kun san wace mota na hau? Emma Transport ne. Sannan wanda ya ɗauko ni ashe babban manajan su ne. Emma Transport, motoci masu safarar mutane da kayayyaki tsakanin garuruwa kamar su Yamai, Dogon Dutse, Madawa, Tesawa, Maraɗi, Zindar, Konni a Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashe kamar Benin Republic, Togo, Ghana da kuma Najeriya. Motocin Emma Transport suna da wajen cajin waya, AC, talabijin, Wi-Fi wato Wi-Fi, sannan inganci da biya wa fasinjoji buƙata. Emma Transport, jin daɗin ku shine alkawari.
Alaƙa, alaƙa.
Gaskiya ne.
Kullum dai kana tambaya na yanda ofis ɗin yake. To yau dai gashi ka gani.
Ashe dai mutumiyar oga ce.
Oga kuma?
Kwarai kuwa, ai duk wanda ke da irin wannan ofis ɗin ya fi ƙarfin reni.
Kawai dai ka ce zolaya kake yi.
A'a, ba wani zolaya, gaskiya dai na faɗa.
To na gode.
To, kin ga, bari in bar ki ci gaba da aikin ki.
Ok, ba damuwa, sai mun yi waya.
To ba damuwa. Thank you.
Na gode.
Amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya.
Kai jima, kai mai tafiya da kai nake.
To ai ji ne kamar kiran naka ne da reni a ciki.
Kai, ka ko san da wa kake magana?
Ana sani mana, da mutum kamar ni nake magana.
Ke, wannan a wani department yake aiki a kamfanin nan?
Ba ma'aikacin ba ne, baƙo ne.
Gurin wa ya zo?
Eh, to tare da Saratu na gansu dai.
Dan ka zo wurin wata kaskantacciyar ma'aikaciya a kamfanin nan, wannan shine baka damar da za ka yi min magana yadda ka ga dama?
Hisham Sale Alfindiki, da ka san ko ni waye, kuma ka san abin da zan iya aikatawa, da baka fara yi min magana ta wannan sigar ba.
Ka aikata abin da za ka iya aikatawa na ce, ka aikata ko ma menene? Ya fita daga kamfanin nan. Get out!
Ki daina kuka. Idan ba ki tsaya kin amsa mana tambayoyin nan ba, ba yadda za a yi mu gano bakin zaren.
Ofisa, ni gani nake kamar wani abin ne ya faru da ita kuke ɓoye mu. In ba haka ba tun jiya fa bata dawo gida ba. Kuma an kira wayarta ta ƙi shiga.
Kina nufin tunda take bata taɓa kwana a waje ba?
Gaskiya tunda take bata taɓa kwana a waje ba, ko da wajen aiki ne aka tura wani garin bata zuwa, sai dai a tura wani ko wata.
Yi haƙuri. Dama da kika kira kika ce mana ga abin da yake faruwa. Shi yasa muka zo don mu ga menene matsala.
Insha Allahu ba abin da zai faru da ita. Da yardar Allah za a gano gaskiya.
Allah ya sa.
Amin.
Insha Allah babu abin da zai faru. Ki haƙuri, kin ji ko?
Kuma duk abin da kika ji yana damun ki, lalle lalle ki sanar mana. Ko menene? Kin ji ko?
To.
Ungo, ki samun lambar ki. Zan kira ki ki ga lambata. Ko ma menene idan da akwai, za mu ci gaba da magana insha Allah. Za ki ga lambata ƙarshe, za ki ga 47.
Na gode.
Sai ki saving. Ina ganin sai mu je ko? In dai da wani abu ki kira ki gaya mu ko?
Allah sarki Anti Maryam. Allah ya kare minki a duk inda kike. Allah ya bayyana ki.
Ya Allah, ka fi ni sanin halin da nake ciki. Kai ne mai bada kariya yayin da mutum ya shiga halin da ba zai iya kare kanshi ba. Ya Allah, dan soyayya fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka cire ni daga wannan ƙangin da na shiga. Ya Allah, kar ka ba mutanen nan ikon cutar da ni.
Ke ga abinci can na je na ajiye miki. Na ga tun jiya baki ci abinci ba.
To, na gode.
Namir, da ka daure ka tafi gun aikinka, da ya fi.
Wallahi ba zan iya ba Umma, dan ko na je ba zan iya yin komai ba.
Kai namiji ne Namir. Wannan al'amarin ba zai ci gaba a haka ba. Ka daure ka tafi aikinka.
Da a ce na je ɗin zan iya, to da ba damuwa. Amma ina san cewa ko na je ɗin ba zan iya yin komai ba.
Namir, na fahimci halin da kake ciki.
Hajiya, ni na jawo Halisa komai. Da ban je neman aurenta ba, da duk wannan abubuwan ba su faru da ita ba. Wallahi Halisa har tausayi take bani. Ban san halin da take ciki ba.
Tashi ka je abinka kaji? Tashi ka tafi.
Ai Namir, kowa da irin ƙaddarar shi. Haka Allah ya rubuto, ba kuma yadda za mu sai dai mu roƙi Ubangiji Allah ya mana maganin abu. Duk inda Halisa take na san tana cikin tashin hankali, tana tausaya mana halin da muke ciki.
Haka ne. Allah ka mana sauƙi a cikin wannan
Amin da daraja Annabi.
Har na yi lalace wanda wani zai zo har kamfanin ya wulaƙanta ni.
Don Allah ka yi haƙuri.
Idan na yi haƙuri, wani hukunci za a yi masa da har zai gane cewa ya mun ba daidai ba?
Zan yi magana da shi.
Hisham, don Allah ka bata dama ta yi magana da shi.
Ki faɗa masa kada ya ƙara zuwa kamfanin nan. Tashi ki koma inda ya dace.
Dama ina son nuna maka wani abu da na gani.
Okay.
Gwamnati za ta ba da kwangilan yin estate a wani sabon guri daga cikin ɓangaren garin nan saboda cushewan da cikin gari ya yi. Kuma muna ɗaya daga cikin kamfanonin da ake considering. So, suna buƙatar proposal.
Ba damuwa. Za mu duba yadda za a yi.
Okay.
Bigi, ka ci gaba da kula da ita, ni zan zaga nan baya. Idan ta gama cin abincin, ka ɗaure ta.
An gama.
Alhaji, bincikenmu ya nuna cewar duk wasu wayanda ake tunanin ana zargi, mun yi tracking ɗin lambobinsu, mun bibiye su, ba wani wanda yake da sa hannu a cikin wannan al'amarin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Khadija, ya dai?
Lafiya lau ya Namir. Alhaji, ina kwana?
Lafiya, ina gajiya.
Lafiya lau. Sannu dai.
Yawa, sannu. To, yanzu dai kibiyar zargin mu akan Maryam Bala take.
Maryam Bala kuma? Amma me yasa ka ce kana zargin Maryam Bala?
Eh to, abin da yasa muke zargin ta shine mun je gidan da ni da Inspector Aminu, ba ta nan. Tun jiya ba a samun wayarta kuma ba a san inda take ba. Mun maka tambayoyi akan akwai wani abu da ta gaya ma game da ƙawarta, ka ce ba abin da ta gaya ma. Kaga ko dole ta zama suspect ɗin.
Haka ne.
Khadija! Khadija!
Lafiya? Ya sake shigo min gida? Kina ƙwallawa matata kira yadda kika ga dama da irin wannan sigar. An tawa ya kamata fa ki gane cewa duk abin da yake yanzu ya kamata ki dinga yi da hankali domin girma ne yake zo miki.
Ai girman ne yasa ni isar da na zo daidai wannan lokacin, domin na zo ne ka jawo matarka Khadija kunne kar ta ƙara shishigi shiga harkar gidana. Ta fita daga harkar gidana. Idan ba haka ba, sai na kunyata ta a idon duniya. Na gaya maka ka ja mata kunne.
Sai ki je ki same ta a can gidan Alfindiki, tana can. Ni fa ban saba ganin irin wannan abu ba domin gidan da na taso ba a irin wannan.
Ai dama ku lauyoyi gani kuke kowa ba shi da hankali. Sai ku. Ni dai na gaya maka a matsayinka na mijinta ka ja mata kunne, na gaya maka.
To ni dai ba dan aikin ki ba ne. Ba zan gaya mata komai ba, na ce miki ki je can gidan Alfindiki ki gaya mata. Sannan kuma duk abin da zaki faɗa ba abin da zan ce shiru zan yi. Amma idan kina so ki gani a sabgar kaca-kaca, to ki karya wata doka ki gani.
Kai ko kunya ma baka ji ka tsaya kana sa'in sa da kanwar surukanka?
Ai wanda yake da kunya ake jin kunya. Ya zaki shigo gidana da irin wannan sigar? Ba mutunci, ba kawaici, ba kara, sannan ki tunanin cewa ni zan maida miki su. Wallahi ƙarya ne, ba zan maida miki su ba.
Au haka kace?
Ƙwarai.
To shikenan, daga kai har ita sai na yi maganin ku.
A'a, ki yi hankali. Nan ba irin wannan guraren da ke zuwa ki baza komar ki abin da ranki yake so ba ne. Ina tabbatar miki da cewa duk wata kalma da zaki faɗa ki san yaya take, domin duk abin da kika faɗa a gidan nan wala ina iya amfani da shi a kanki a kotu, domin gidan nan tabe ke da kyamarori, ki duba ko ina ki gani.
Lallai Hisham, ka ɗebo ruwan dafa kanka. Za ka san cewa ba na ɗaya daga cikin mutanen da ake taɓawa a zauna lafiya.
Abba, wallahi tsoro nake ji kar ta tsine min ne. Amma bata taɓa kawo abin da ya yi daidai da ra'ayina ba.
Siyama, ki daina damun kanki.
Na'am.
Babu abin da zai same ki, saboda tsinuwa irin wannan da aka yi ta ba akan daidai ba, ba ta taɓa kama 'ya'ya. Bugu da ƙari kuma ra'ayinki bai saba daidai ba.
To Abba, yanzu ka bani shawarar yadda zan zauna da ita lafiya. Domin shawarar da Anti Khadija ta bani, na ji daɗinta sosai.
To, kin san akwai mutanen da ba a iya musu, sai dai kai ta haƙuri da su. Kuma ina so ki gane cewa shi komai na duniya yana da ƙarshe. Kina dai sanar da cewa ba ita kaɗai ta haife ki ba.
Haka ne.
Kuma ni da nake matsayin mahaifinki ina sanar da duk abubuwan da suke faruwa. Ko ba haka ba ne? To ba zan taɓa bari ki faɗa cikin yanayin saɓa mata ba. Insha Allah za ku rabu da ita lafiya.
Don Allah Abba, kar ka bari ta raba ni da Zaidu. Domin ya shigo cikin rayuwata, ya kawo min farin ciki, don haka shi ne zaɓina a matsayin miji.
Kar ki damu. Allah ya miki albarka.
Amin Abba.
Alaƙa, alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gini mai karko a duniya, kyakkyawan zato, matsayi da zuciya, sannan mu kauda hayaniya. Mu yi amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Ƙulla alaƙar gaskiya. Ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya. Komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya. Sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya. Duniya.
Alaƙa, magina alaƙar gaskiya, makulla alaƙa, makulla alaƙar gaskiya, magina alaƙa, magina alaƙa, makulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, alaƙa, alaƙa,